Suna jin haushin ka tun suna ‘yan ƙanana, wai ko keke ka sai musu, wannan ai ba tarbiyya ba ce, ka ƙi sai musu. Suna jin haushi ga 'ya'yan wancan da mota, 'ya'yan wancan da mashina, kai ko wai mai tarbiyya ne, da haka ake tarbiyyar? Ka fa musu nacin karatun Ƙur'ani a makarantar Islamiyya, su nace ba hutu. Idan sun taso ta firamare da yamma ƙarfe 4 suna sakandare, ai suna Islamiyya. Idan suka taso ƙarfe 6 suka zo suka huta suka ci abinci, Islamiyyar dare, ka ga 'ya'yan za su zama. Amma duk da haka wasu za su fanɗare, sai dai Allah ya gyara, Allah ya shiryar da mu. To saboda haka za ka gina duk kamar wannan gadon Allah ne. Rannan kudu da arewa, gabar da yamma, duk dukiyar da take faɗin duniya ba ta kowa ba ce. E, ba mai ɗaga hannu ce ta zace. Kuma jalalar ikon Allah da zai nuna gaba ɗaya zai ta zama habba'an mansura. Iska za ta yi sheƙe dukkan duniya da ma duwar wasan duniya babu su, balle ma ka nuna ga inda suke. Kamar ta sai na Tamimu Dari, ba Tamimu Dari, Uzairu, wanda saboda wannan hikimar a Allah suke cewa wai bunu da wai dan Allah ne, da Allah an zalika. Shi ne sanda aka haife shi, ma'ana sanda ya haifi ɗa, ran da aka yi suna ya ɗau jakinsa da ɓaure da maɗinsa, sai ya tafi je ya samu alƙaryar da wani sarki rusa ta. Ya tsaya ce, kai, wannan yau Allah zai tashe ta. Yana haka kullum da ya ji kamar gyangyaɗi, da ya sauko da kan jakin ya kwanta, shi kenan, yadda ya shekara wajen 300 a nan. Ina ruwan Allah. Shiru. Can sai Allah ya farkar da shi, ya farka, ya yi haka, ya yi haka, ya duba, ya ga ga ɓauren salam, Allah ya ce lam ya tasanna, bai firgita ba, ba abun da ya yi. Ya ɗanɗana ya ji kamar sannan ya ajiye shi, ya jinjina kai. Ya duba ya ga ƙasusuwan jaki da gashi gashinsa irin ya rufe a saura ɗin nan, kamar ya rufe a saura ya ma manta. Sai Allah ya ce, duba ila ka yi duba zuwa jakinka. Sai ga ƙashi can ya taho, jijiya can ta taho, tsoka nan ta taho. Sai Allah ya ce, duba ga ya muke tara shi. Ko ba kowa a gurin sai kudura Allah sai shi. Ya ga ya haɗu, ya zama jaki, ya tahi tattale, tattale. Fitsarin ruwan da ya sha tun na da ina nan, ajiyar Allah. Ya tare ƙafa, ya saki fitsari, ya kuka, ya saki tusa, ya gunji, shi kenan. Yana tahi sai ga ya tukurfansa kalau, sai ta yi tura a bayan jaki, isa nan, isa nan. Sai ya hau kurin sai gida. Da tambaya, da tambaya, gari kaza ina suka koma, gari kaza ina suka koma, ai sun koma gu kaza. Da haka ya ji, ya ce fa shi ne Uzairu. Yara suka riƙa bin sa kamar yaran nan na yanzu, Allah ya sauke. Suna ihu, suna dai abubuwa mara daɗi. To hukuma ta shigo ta kare, suna ta'ajibin cewa shi ne Uzairu. To sai aka ce yanzu a garin nan akwai wanda in rayuwar da ya tarihi, sai wata tsohuwa wadda kakanta ya ninka shekaru fi ma, ta ce wancan Uzairun da muka sani, ta ce ina ‘yan mitsitsiya mun yi wasa da shi na ƙasa, na cije shi ma a baya gurin har ya tabo, saboda Allah ya ban ƙarfin haƙori. In shi ne zan gane. Aka zo da shi ba gani ta shafa ta shafa ta ce wallahi Uzairu ne. Ya ce ni ne. Suka dawo, yanzu ai wancan an ce mahaddacin Attaura ne. Kai yanzu ka iya karatun Attaura? Ice ya iya. To ai an ce da taka ba san inda take ba, ya ce ina daidai ɗakin wani. Aka duba, aka yi bincike, aka ce nan ne. Sai ce to a taka ƙafa kaza zuwa nan kaza, a haƙa za a same ta. Aka tone, aka haƙa, aka haƙa, aka ɗauko ta. Ka ganta ras ita ce. Suka ce to ya karanta mana. Ya kama karatu, ya kama karatu, ya kama karatu. Su suna riƙe da ita suna bi. Shi kuma ya kau da kansa ina ta rangaɗa ta. Gama aron ma ya samu tilawa. Sai fa tafiya, sai tafiya. Tsaya suka yi shiru. Sai manya, wannan ya dubi wannan, wannan ya dubi wannan. Sai Haza haza bulullahi, wannan dan Allah ne. Eh, ba mutum ba ne haka, dan Allah ne. Ta asala wa ga Allah ba shi da da. Saboda rikita su da ba da mamaki. To haka bai Allah take. Ko malamai waɗansu bayan na Allah a yanzu suna nan abu ne ras ras. Ka je wancan lokacin da Allah ya sa ake da tarihin nan, ka duba irin tsawon lokacin da gani tsakanin Allah Musa da mawutin maza da haihuwar maza Allah nan shekara 5,000 da wani abu. To ka duba irin wannan tafiya tsakanin Annabi Nuhu da Annabi Adam, ka duba yawan shekarun tsakani, har yanzu duniyar ita ce ana murginawa. Eh, kuma da ran da za a je ƙarshen gona, eh, da ran da za a je ikada na ƙarshe ko da ran da za a je. To haka Ubangiji yake yasa mu ji tsoron Allah, mu bauta mara, mu riƙe irko na gaskiya. Idan za ka ciyar, ka ciyar don Allah. Idan za ka shayar, ka shayar don Allah. Duk abin da za ka tara a duniya, wallahi tarare ne. Ka tanada ba laifi, kai ado, kai komai, ya zama da halali. Allah ce ku zo zinatun inda kullu masjidin. Musamman ran juma'a, kana da riga dama sai juma'a, ko ka buga turare da komai, kuma ka iya tafiya. Allahumma ja'al tamami nuran, ƙarfi nuran, kimali nuran, fauqi nuran, tahti nuran. Kana ta addu'a da tafiya masallaci. Misali, idan ka je kuma kana so ka je gaba da wuri, to tafi da wuri. Maimakon ka zo kai ta tsallaka mutane, ka zunguri ƙahon wancan, wata girma iri na ba ka shafa mai, ka yanke shi a wuya, ka cutar da shi. Saboda haka ibada, bautar Allah, yadda manzon Allah sallama ya tsara ta, shirya ta, magabata suka bi ta, suka tace, suka shirya, to haka shi ɗan adam ya bi ta. Kakka yadda ka zama cewa kai baka iya ba, kai baka sani ba, ba a haka. Hatta sallolin gawan nan, ko da zaka iya da larabci, Allah ka ji kansa, Allah ka raushe shi, ya muka tsaya kama an tsaye da doya. Allah ya shirya mu. Na'am.
ولله ميراث السماوات.
Shi ne gadon sammai da ƙasai ya tabbata na Allah. Shi muka yi ko.
لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل. أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا. وكلا وعد الله الحسنى.
Na'am.
والله بما تعملون خبير.
Na'am, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ce man anfaqa malahu, wanda ya ciyar da dukiyarsa, ma'ana ya tare ta kamar yadda sahabbai suke fama a hararar manzo Allah sallama, kamar Ayyub al-Ansar, ana ce ma mai farin akushi. Tun da manzo Allah sallama ya je gida, ya je Madina, ba wata rana da ta zo Ayyub al-Ansar bai kawo abinci gurin zama ba. Wani sa'in dubiyar dabino za a yanko, wani sa'in gurasa za a kawo, wani sa'in dambu za a kawo, wani sa'in dakashi, kowa san dakashi, da wani nonon akuya za a tatsa a soya. Duk ba dai a ce wata rana ta zo babu abin da za a kawo gurin ba, saboda ƙauna da girmamawa da sansa da manzon Allah sallama. To Ayyubar Ansar kenan. Wani sahabin kilifi zai kawo. Haka dai za a yi ta yi wannan gurin, ba zai zama na cewa an rasa abin da za a ci ba. Suna ta ƙoƙari wannan, kuma bayan nan suka yi yaƙi. Ma'ana da manzo Allah sallama ce za a kai hari, za a je gu kaza, to sai munafukan daga cikinsu zindiƙai masu bayyana musulunci su ɓoye kafirci. To sai wani zo suna zarya wajen da za a yi da dawakai kamar da gaske. Idan wani in za mu doki tirya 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 ya yi can zamiya, sai ya kai sara haka, wani ya shi gwanin yaƙi ne. Sai an fito za a tafi, sai manzo Allah sallama ya kai ce ni mun ga za a nan, ka ɗauka za a je Gumel misali, kamar saboda nisa, to ya ce ga inda za a yi. To nan ɗin da aka faɗa ba za a ƙasa can ba inda za a haɗa kafura. Su kuma inda aka ce za a dama ru'uba, tsoro ya riga cika mun zuciya na kwarjinin manzo Allah sallama. To shi wannan Ayyuwar Ansar da aka sami hihidan tashi, aka dawo Madina. A Ayuba, manzo Allah sai ina Ayubar Ansar? Aka ce ba a gani ba. Yace a koma cikin karnatattu, ma'ana cikin jina ne na kafirai da musulmi, a koma a dubo shi. Aka koma ana duba, sai abi daga ya Ayyubar Ansar can, murya ba za ta salu ba saboda sara ba za ta tsansu ba, sai haka yake yi, haka yake yi, haka yake da hannunsa. Sai ce hadihi Ayyubar Ansar. Suna zuwa suka ce Ayyubar Ansar, manzon Allah sallama ya ce mu je da kai. Yace ina ina? Shi ya samu damar baki, ina gida. Kun tabbata ina gida? Eh. Kun tabbata ina gida? Sai da ya faɗa su uku. Shi ne to wallahi tallahi in kuka yadda fuka-fukin sauro ya taɓa manzo Allah sallama da sunan cutarwa, ba ruwana ku da Allah yi haka sai kun zo. Shi kenan rai ya tafi. Irin waɗannan bayi da saboda Allah mai imani waɗannan ma ya taɓa su, balle sahibul mu'jizati. Allah ƙara mana sansa. Bayi masu daraja kenan. A lokacin yaƙin shine abinci, yaƙin shine abinci. Akwai sahabin da ya sun nemi aure wajen su tara ya kasa. Haba, ina murna ina komai, sai aka ce manzo Allah sallama ya ce a fito yaƙi. Nan da nan ya je zai shiga ɗakin amarya, ya miƙa ƙafa dama ciki, sai ji Bilal ya yi kuwa ina ji sai ya dawo, ce da barori maza sirri. Aka je aka ɗaura sirri, ya hau ya shiga sulke, ya sa garkuwa, kawo mashi, raya takobi, riƙa mashi. Shikenan sai ya juya. Ita amarya dai sawu ya shigo ɗakinta, amma miji bai iya cikin sawu. Wa yake ta ita ga manzo Allah sallama ya kira. Muku yanzu Allah shi yadda mu. Fata ta akuya ta tafi ta bar fata da wahala. Allah ya gafarta mana. Shikenan ana zuwa ana taɓawa ana bugawa, da tsautsayi ya zo wani aka kallo wata kibiya da taho sai ta tafi da ƙwayar idonsa. Ya yi tsalle ya tafi tsallan, ya dawo ya zare, ya zo gaban manzo Allah ya ce kaga ido na Rasulullahi sallama, ga kibiya a hannunsa. Ya ce cire, ya cire, ga shi a tafin hannunsa. Ya ce to a bar shi ka gani a gidan aljanna da shi. Ya ce ya ma'i da aikin Allah, me ba ka da shi? Da duniyar da lahirar duk naka ne, Allah ya baka. Ina da amarya, in na koma ta gani da ido ɗaya kar ta ƙi ni, ina son ta ya Rasulullah sallama. Da manzo Allah ya busa idan haka, idan ya tsalle koma inda yake. Ya murza, ya murza, ita daram, sai ce Allah ko za a cire wannan ma a mai da shi. Shi mana daktan daktoci kenan. Saboda haka ciyarwa tana da muhimmanci fiye da yadda kuke zato. Kuma ka ciyar da wanda zai taimaki addini. Kar ka ciyar da wanda zai raba ya miƙa suna ma wani janye, in baka yi sa'a ma ya game da ɗanka imari. Sai ka ciyar da mutanen kirki, wanda duk zai tafi ya baɗala ba shari'a ba ce ka ciyar da shi ba. Sai dai in yunwa ta zo garawa sai da shi saboda cutar rai. Amma dai in ka san dai aikinsa fasadi, ko zuwa zai tsuguna a caca a cinye, ko zuwa zai sha giya, ko zuwa zai sai ƙwaya, duk irin wannan ba ka ba su ba. Ya sha ya zo ya zagi wanda yake so. Allah ya kiyaye.
Amin.
Ina ne?
أولئك أعظم درجة.
Na'am.
أولئك أعظم درجة.
A azamu darajatan, waɗannan su ne mafiya girman daraja. Wanda i daure irin waɗannan ai suna da girman daraja. Amma Ubangiji da yake sarkin rahama ne. Na'am.
من الذين أنفقوا
Min allazina, ga waɗannan da suka ciyar bayan yaƙin. Waɗancan da suka ciyar gabanin yaƙin sun fi, saboda su wani ina da doki 10, wani ina da 20. Idan ya ga wanda ba doki ciya zai zo, zo mu je gida. Zaɓi a nan wanda zai ma, in ka hau ka zabure ka je ma, shi kenan, ka ce wannan zai je ka, kana da takobi babu, ce kai kawo masa takobi. Eh, irin waɗannan ɗin, wanda zai dai mu ajiye riga. Waɗannan makaman haka suke fama da su, maƙera suna nan ba dare da rana suna yi.
Ba hagu ba Hausa ba, dare ba rana, to ba dare ba rana me za ka yi? Dare da rana suna ta yi aikin kenan. To Allah ya shirya da mu.
Amin.
Daraja Allah wa'ada lahu wa kullum wa'ada lahu. Allah ya alƙawarta musu sakamako mai kyau, ma'ana sakamako mai kyau, ma'ana da wanda suka ciyar suka yi yaƙi gabanin lokacin, da waɗanda bayan suka ci bayan nan suka ciyar, to Allah alƙawarta mu hasana dina a nan ai aljannatu aljanna. Eh, to in dai za mu samu mu shiga aljannar, ai ba komai. Allah ka shigar da mu.
Amin.
Allah ka ba mu.
Amin.
Na'am.
Wallahu bima ta'maluna khabir.
Wallahu bima ta'maluna kabirun. Da Allah masani ne da abin da kuke aikatawa. Ma'ana za ka ji tiran tiran tiran, saboda ranar kiyama za ka ga Allah kuru-kuru, za ka ga Allah tantagar. Maza Allah za ce kamar da muke ganin wata ɗan daren 14 gobe 15, ya yi kal, ya yi kal, ya yi kal, ya zo tsakiyar sama nan ga gashi kal kal, ya yi can sama ta huɗu yake, amma kama bayan wannan duniyar yake. Allah ka shirya da mu. Na'am.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم.
Wai wane ne zai misali zai ba wa Allah rance ya ciyar da dukiyarsa don Allah, wajen illahi, don Allah shi ne, Allah ba cin bashi. To idan ya bayar abin da ya yi, to nan Allah zai saka masa sakamako kuma wanda yake mai kyau, ba sakamako mummuna ba. Allah ya shirya da mu.
Amin.
Saboda haka yayin da duk ka saukar ka ciyar don Allah, to kakai tsammanin talauci ne zai same ka. Dama Allah ya ajiye mala'ika yana maka addu'a, kai mai ciyarwa, yana Allah ya yalwata arzikinka, Allah ya ƙara maka arziki, Allah ya yalwata maka arziki. Wanda kuma yake ganin wayansa ne ya tara ma dukiyar, mala'ika yana masa addu'a, Allah ya ƙara masa talauci, ya ƙara danƙe masa hanyoyin samu. Allah ya kiyaye.
Amin.
Na'am.
أجر كريم.
Gare shi kuma akwai lada mai girma. Duba abin da Allah ya nuna karamci mai girma, wanda Allah ne kurin ya san irin wannan ladan. Na'am.
يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم.
Na'am.
بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Na'am.
ذلك هو الفوز العظيم.
Ranar da za a ga mumini yana tafiya, haskensa na haska masa, yana tafiya a cikin haske, ba duhu, ba rana, ba wata, amma haskensa kyau, yana tafiya wani ina kewaye da shi, yana tafiya wani ina raguwa, ina raguwa, kamar batir ya sanyi, in ya ƙara mutuwa zai ga dudun ya koma duhu. Allah ya kiyaye.
Amin.
To haka hasken zai riƙa tafiya, za su riƙa tafiya da shi, ma'ana har zuwa filin muhasha. Wani kuma ka gan shi hasken zai baka mamaki, mamakin da zai baka kan hasken da irin yanayin hasken da yadda hasken yake walƙiya, yana nuna irin karamcin wanda Allah ya yarda cewa ya bi shi, hasken ya bi shi yake bi. Na'am.
بين أيديهم وبأيمانهم.
Gaba gare su, dama da hagu, haske shine ai.
بشراكم اليوم جنات.
Wannan fa albishir da za a yi muku, an tsaye muku bishara yau aljanna ta tabbata a gare ku. Allah ya mana haka. Aljannan muna santa, muna jin ta, muna ƙaunarta, amma fa sai an rigima da shedan. Shi kuma gashi da shedan da wani mukami, ranar kiyama kace shi ne, ya ce to ka gani, ya za ka ce? Ba ka ce ka ga shedan ba, sai dai kai. To shi kenan, yau ce to in ka kai ka kama kai ma ka faɗa masa ƙarya ko kai masa ƙazafi, ya ce Ubangiji a bani mu tafi gidana. Allah ya kiyaye mu. Gidan shedan tun daga duniya ai ba gidan kirki ba ne. Dama gidan shedan gidan cin haram, gidan giya, gidan ashawo, ga gurare nan dai. Wani karo ya ce yana so a taimaka masa a bashi waɗansu mutane da wanda zai fara sammako ya je kasuwa. Shi ya riga kowa.
Ya bi ƙofar wancan ya tunkuyi wannan leda ya wuce ya taɓa nan. Don idan an san mantuwa ya ɗauke, ya sinke kai tasa ya ajiye. Ya ce a ba shi wannan. A'a, ya ce a ba shi farko wanda za a ba shi wanda yake fara zuwa masallaci, da wanda yake share shi, da wanda yake zuba ruwa a masallaci, shi yake so a ba shi. Kuma yana so a ba shi wanda da an ce an rasuwa, shi zai fara zuwa gidan don neman shirye-shiryen ya za a yi da haƙa da gawa. Ba wanda in ya taho, ai ba kowa ma sai ya koma, to kai zama kowa mana. Yana so kuma a bashi wanda baya yadda yi sallah in ba a jam'i ba, sai dai in larura ta hana. Za ce a ka daidai wanda yake sammako riga kowa kasuwa naka ne, wanda kuma baya zuwa duk wani aiki na alheri naka ne, wanda yake fara zuwa gidan giya naka ne, wanda yake fara zuwa ya kafa caca naka ne, da aka tara masa. Amma ransa ɓaci ba ba shi wayanda yake so ba. Allah ya shirya da mu. Na'am.
تجري من تحتها الأنهار.
Wato, ta ƙarƙashin, tana gudana a ƙarƙashin wannan aljannatun gonakai na aljanna, ma'ana ƙoramai na ruwa, ga madara, ga zuma, ga giya, ruwa na alfiya mai kyau. Kana sha, kana ganin inda yake tafiya da inda yake shiga ya fita. Kuma idan abincin ne ka ci na aljanna ka ƙoshi, kai tatil, shi kenan sai dai ka ji gumi ko ina abincin yake, yana kudurar Allah. In ba dan horiya Allah ba, daidai da ruwan nan sai ka sha har ifaɗi dawo ta baki ba za ka ƙoshi ba. Ƙoshin daga Allah ne. Allah ya shirya da mu.
آمين. خالدين فيها.
Kuma ababen kaddarawa dawwama a ciki, ma'ana ita aljanna ba ranar fita. Ba ranar fita, an shiga, an shiga kenan. Ko gidan yarin duniya ana sa shekara kaza, shekara kaza, idan ta ɓaci a ce dindindin. To mutum zai ta zama ba ranar fita. To ga wannan ya take ma dama ya manta ma gaba ba a duniya yake ba. Allah ya kiyaye mu.
آمين.
Amma ita aljanna kullum lafiyar ka karuwa take, kullum daɗin ka karuwa yake, kullum ni'imar ka karuwa take, kullum duk abin da kake so shi Allah ƙara ma yake. Haka kuma fannin azaba, azabar da za a yi wa ɗan wuta ta yau mai sauƙi ce a kan ta gobe, ta gobe mai sauƙi ce a kan ta jibi. Kullum ƙaruwa take, kullum ƙaruwa take. Allah ya kiyaye mu.
آمين. ذلك هو الفوز العظيم.
Wannan fa shine rabo mai girma, ma'ana mutum ya samu aljanna. Ai rabo ne mai girma wanda babu irinsa. Ubangiji Allah ya shirya da mu. Na'am.
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم.
Na'am.
قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا.
Na'am.
وضرب بينهم بسور.
Na'am.
له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب.
Na'am.
ينادونهم ألم نكن معكم؟ قالوا بلى.
Na'am.
ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله.
Na'am.
وغركم بالله الغرور.
Na'am. To a ranar nan ‘yan wuta za su shiga wuta, bayan suna cikin wutar, idan azaba za ta yi azaba. Wani bayanin aka ce tuwo arabu ne. Idan aka juyo ɓantaren wajen muminai, sanyi da daɗi da farin ciki da kwanciyar hankali. Idan aka juyo wajen munafukai, munafuci ba kyau, kun ga Allah haɗa shi da kafirci. Allah ya kiyaye mu.
آمين.
Idan aka juyo wajen munafukai, saboda shi munafuci akwai zamba cikin aminci, akwai cin amana, akwai yaudara, akwai sharri, ya haɗe waɗannan. Mutum ne zai ka amince masa, ya amince ma, amininka ne, kai amininsa ne. Sai wani abu ya faru da wani mutum, ransa ya ɓaci, to in ya zo a bisa amanar kai amini, amini, in ya gaya maka, kuka yi zancen, za ku kwantar masa da hankali, ai sai haƙuri, ba komai, ba komai. To, ƙasaitaccen munafiki Magulmaci, annamimi, maha'inci, mai zamba cikin aminci, sai kuma ya koma gurin wannan mutum ya je ya ce, wane ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ya kyauta? Kai amana ba ce, to a bar magana wane ta wuce. Amma ya koma ya haɗa ka da wannan mutumin. To wannan shi ne munafiki. Shi yasa manzo Allah sallama yake addu'a akan irinsa: Allahumma inni a'udhu bika min khalilin makirin aynahu tarayani wa qalbuhu yar'ani. In ra'a hasanatan dafanaha wa in sayyi'atan azaaha. Allah ka raba ni da amini makiri. Muna magana da shi, idansa tana kallo na, zuciyarsa na karanta ni da sharri. Idan ya ga wani abu mai kyau ya doso ni, sai ya binne. Amma idan ya ga sharri, shi ne gwanin watsa shi. Amma zai tinkawa ce, a duk abin da wani ya faɗa ai gaskiya ne, ai ba shi da wani amini sama da ni. Nan kuma makiri ne. Allah ya shirya da mu.
آمين.
Ranar da munafukai za su faɗa cewa da su ainihin ‘yan aljanna, su ce tun daga zafi ga azaba ta dame su, don Allah ku ɗan ku dubo mu nan, ma'ana juyowar da za a yi, ku dubo mu nan don mu ɗosana daga haskenku ko ma samu sauƙi, ma'ana ma samu rahama. To, sanda duk za a juyo su wajen azaban ne zai juyo. Babu a nan, baɗinahu babu a cikin. Inda duk suka juya, azaba ce za ta zo musu, Allah ya kiyaye mu.
آمين.
Sai a ce ku juya mana bayan ku, ku tuna abin da kuka yi a duniya, ku juya bayan ku, ku koma baya, ku je ku yi me? Ku je ku nemo hasken. A ina za su same shi? Allah ba zai ba su ba. Saboda irin riƙon sakai na kayan da suka yi wa addinin musulunci, saboda rashin iya gaskanta ikon Allah, saboda rashin yadda da abin da Allah ya ce. To duk wannan za su gamu da wannan bala'i, Allah ya kiyaye.
آمين.
Na'am.
فضرب بينهم بسور.
Sai a sa datse katanga a tsakaninsu, ma'ana sai a datse wannan katanga tsakaninsu, ba ma za su gansu ba, su ba za su gansu ba. Wato ala aka ce, wato tsoron arabi. Allah ya shirya da mu.
آمين.
Na. Eh, babu a can an juyo din babu, na a wajen ma babu. Allah ya kiyaye mu. Shi ne babu ke cewa babu batinu. Malai kan ce babu a duniya, babu a lahira. A nan duniya ya tsaya tsallan matsiyaci, sai tsiya, sai abin da ya ga dama. Bai tara addini ba, bai tara bin iyaye ba, bai tara zumunta ba, bai tara mu'amala mai kyau ba. Ba abin da ya ga kabari, sai dai shiga, to shi ne wannan ya shiga hukurin jahannama. Kaga nan duniyar babu, lahira babu. Allah ya kiyaye.
آمين.
Wato, ya?
فيه الرحمة.
Cikinsa akwai rahamar Allah. Shi ne wajen da su muminai suke ɗin, inda za su juya, za a juya musu.
وظاهره من قبله العذاب.
Bayansa kuma daga ainihin waɗannan munafukai, azaba ce mummuna wadda take ba ta da abokin gami, Allah ya kiyaye.
آمين.
Na'am.
ينادونهم.
Suna kirayansu.
ألم نكن معكم؟
Wai ba mu kasance tare da ku a duniya ba? Ai mu ma muna sallah. Yo, sallar da suke sun raina ta wancan, sun raina ta wancan, ta su ce sallah. Haka Allah ya ce da su. Ai innamal mu'minuna, Allah ya ce ikhwatun, duk ƴan uwa ne. In ba daidai yake ba, gyara masa, ba shi nasiha. Ba dama ka ɗauka sallar ka kaɗai ita ce ta ɗauka. Idan duk masallata ne, to ai dama Allah bai gama duniya da arziki ba, kowa ya zama mai kuɗi, ko kowa ya zama malami, ko kowa ya iya kafinta, kowa ya iya gini, kowa ya iya saƙa, kowa ya iya makanikanci. A'a, ba duk ba ne. Kuma a ciki ma akwai ƙwararru, akwai fahimtar addini. Wani ya fi wani fahimtar addini, wani ya haɗe hanyoyin addinin da dama, ya zama mutafannini, duk inda ka taɓa addini shi ne. Wani kuma kan ɗaya hanya ɗaya iya ya ƙware a kanta. Allah ya shirya da mu.
آمين. ولكنكم فتنتم أنفسكم.
Ko kuka jarrabu kayuwanku tun daga duniya, kuka riƙa tsargar ‘yan uwanku musulmi, kuna mai da su ba musulmi ba. Ku ne kaɗai musulmi, Bayan addinin nawaye na Allah ne. Idan ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi, ka zama musulmi. Inda kuɗi, kai aikin haji, ka ba da zakka, ka yi sallah, ka yi azumi, sai sauran bin iyaye. Ba wanda zai fidda kai daga musulunci, naka naka ne. Duk wanda zai taƙaman nasa ne, to kai ma naka ne, in dai ka riƙe waɗannan. Allah ya shirya da mu. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Kuma kun yi shakka, kun yi kokwanto a nan duniya, kuna ganin abubuwan da musulmin suke ba daidai ba ne. A'a, ku ne akan daidai, ba haka ba ne.
وغرتكم الأماني.
Kuma gurace-guracenku, burin kaza da ƙuduri kaza ya cuce ku a nan duniya, saboda ba zai tsiratar da ku ba ranar alkiyama. Allah ya kiyaye mu.
حتى جاء أمر الله.
Har dai umarnin Allah ya zo, shine mutuwa, shine shiga kabari, shine kuma yau gashi an tashi alkiyama. Na
وغركم بالله الغرور.
Wanda yake mai ruɗe wajen Ubangiji shine Iblis, ya ruɗe ku. Ga iya wuyan ruɗi ya ƙare, an zo fagen da zai nuna shi ba ruwansa da kowa. Allah ya kiyaye.
فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا، مأويكم النار هي مولاكم وبئس المصير.
Allah ya kiyaye. Na'am, to an zo ranar da ba zancen fansa, ba za ka ba da wani abu, to in za ka bayar, gidajen naka suna ina? Suna duniya, kai kuma ga ka a lahira, daga barzau ka tafi lahira, ba lauya, ba cuku-cuku, ba cuwa-cuwa, ba kulle-kulle, ba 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 a cikin baka, duk babu. Ranar nan sai Allah, sai mala'iku, da duk wannan ba ita. Shi ma ƙwararren ba a cikin baka ɗin ranar ta kansa yake. To gara Allah ka kai mana haka, Allah ka cece mu.
Amin.
A wannan ranar ba abin da za ka bayar ka kuɓuta sai irin bin Allah da kai wa Allah, sai irin tsoron Allah ka da yin aiki dan shi. Yadda za ka yi sallah a ɗakinka ko a ƙofar gidanka cikin dare a nutsa a komai, to ya zamana yadda kake yin ta a waje haka take. Kar a waje a jama'a gwanin bin jam'i ne kai, saboda ana so a samu jam'i. Maimakon ka samu lada ɗaya, to gara ka samu 27, babu laifi. Kuma har ila yau, idan Allah ya dubi ikilasin liman, to iya yawan mutanen masallacin haka kowa Allah zai ninka masa wannan ladan. Allah ya yi mana muwafaqa.
Amin.
Allah ya samu dace.
Amin.
Na'am.
ولا من الذين كفروا.
Haka nan wanda waɗannan da suka kafirta.
مأواكم النار.
Makomakku zuwa wuta, Ubangiji Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Duk wanda Allah ya ce makomarsa zuwa wuta, to al'amari ya bashi. To ita wuta ba ta da daɗi, ba ta da amfani. Wannan ɗan ƙanƙanin jikin yaya zai ya ɗauki wutar, ya zai ya daure azabar wutar? Na'am, wa Shi ne majibinci al'amarinku, kuma shi ne mai iko, shi ne mai dama, ga kuma yadda yake zai yi.
هي مولاكم. وبئس المصير.
Kai, mummunan makoma ta tabbata, Allah ya kiyaye.
Amin.
Ce ina ranar yan sanda ina tsare, kuma yau an je an ce ai gidan yaro zai tafi shekara 20. Ai ka ga makoma ta munana, amma duniyar kenan. A wannan duniyar ma kenan, a wannan duniyar. Allah ya shirya da mu.
Amin.
Na'am.
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
Na'am, alam ya alwai har bai yanzu ta ba, har yanzu zuciyarsa ta yi taushi ta nutsu da ambatan Allah, har yanzu zuciyar suwa.
وما نزل من الحق.
Dan abin da aka saukar na daga gaskiya, ma'ana shine Alƙur'ani. An saukar da Alƙur'ani don gaskiya, kuma ya sauka da gaskiya. To a wannan wai zuciyar har bata yanzu ta ba ta yi taushi da abin da Alƙur'ani yake, abin da Allah yake faɗa.
Kamar yanzu duk wa'azzukan da ake yi ba a yarda ba, idan mutum ya tashi zai iya zuwa ina sani ya saba wa Allah, wannan al'amari ne mai ban tsoro. Zai yi abin da ya ga dama akan abin da Allah ya hana, ko zai hannu ga yin abin da Allah ya ce ya hana, ya hana shi, ko ba a zai aikata ba tare da cewa yana wani tsoro ba. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب.
Kada ku zama kamar waɗannan da aka ba wa littafi
من قبل.
Tun gabaninku an ba waɗansu ƙabilar littafi tun da ku zo, ga Attaura, ga Injila, ga Zabura ta zo Dawuda, ga kuma Injila ta Nasara, ga kuma ainihin littafin Yahudu. Matsiyatan bayi kenan, tsinannun bayi wanda Manzo Allah sallama ya fama da su. Yayin sun samu sa'a suna ta ragargaza musulmi, suna abin da suka ga dama. Su kuma duk larabcin Larabawan ya zama a baki. Sun tattara sun danna Ƙur'ani, duniya kullum suke so. Kar su taɓa a zuwa hana su a sakewa a duniya. Shi kenan ba wani abu ba ne. A hana su mulki. Su yi duk yadda za su yi, ai za su mutu. Ko sun mutu sai an hisabi. Su awan, su Yahudawa sun samu mataimaka. Mu ba a tabbas ba wani Balarabe da yake magana. Da dukiyarsu, da wani makamansu, da mai duk babu. Ba Allah suke tsoro ba, suna tsoron ƙasashe kar a yaƙe su. Kuma alhali duk ƙarfin nan na waɗannan ƙasashen kusan ƙarfin Larabawan ne. Amma babu ruwansu, suna gani irin yadda ake ragargaza su, ake cin mutuncinsu. An takure kamar yadda ake yi wa fursunonin yaƙi azaba. An takure, an hana ma a ba su ci, a ba su abin sha. Duk Larabawan nan suna gani, sun zama turan ruwa, ba su da wani amfani, ba wani kalmar kashin karen da za su yi masu burge ka. Wallahi dike ne, matsorata ne ko ba tsoron Allah ba. Wallahi in zauna suka yi, an Allah suke tsoro, kan a zo a riƙa wannan argunsuman da tuni an fata-fata da ƙasar. Duk ƙasashen Larabawa nan, amma shi kenan ba ruwansu, sai kowa ya gana ya kwanta da matarsa, ba abin da ya dame su. Wayannan bayin Allah suna cikin bala'i, Allah ka cece su, Allah ka yi musu ɗauki, Allah kuɓutar da su. Suna ta tafiya aljanna. Wayan an binne ma sai a zo da mota a tono gawarsu a watsar. Dan me ma za a yi musu, za a binne su? Ko a zo gurin sutura a sako musu bam. Ana gani, ana ji, ana gani. Har ma kwanaki wannan shegen dunan baƙin kafirin shugaban Isra'ila wa yake, Natin sharri, wai ba wani hayaniyar duniya da za ta hana shi cimma burinsa. Allah zai hana shi. In Allah ya sa albarkar Qur'ani sai Allah ya taimake su. Idan da musulmin duniya duk ɗin za a koma da gaske ake, a yi ta addu'a ɗai, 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 ɗai da haɗe-haɗe. To, daga an yi irin wannan maganar an tashi kenan, kowa ya shiga shagalinsa. Ba za a ci gaba da addu'ar ba. Ba dole zai zauna cikin dare na nafila raka'a biyu ya ce zai yi wa Falasɗina addu'a ba. Musulmi ne ‘yan uwanku, yadda kake son gidanka suna so, yadda kake son matanka, ‘ya'yanka haka suke so, yadda kake son kasuwa haka suke so. An lalata kasuwarsu, an lalata makarantu, an lalata asibiti. Sai ma a yaudara a ce ku bar gurin za a koma ku kaza. Idan aka tashi sai a je a yi fata-fata da su a nan suka taru. Allah ka cece su, Allah ka yi musu ɗauki.
Amin.
Allah ka cece su, Allah ka yi musu ɗauki.
Amin.
Kuma Allah ya kiyaye mu da kiyayewarka.
Amin.
Makircin Yahudu Nasara Allah kare mu.
Amin.
Mugaye ne, Manzo Allah sallama ya sha wuya da su. Inda ma Allah ya ba da sa'a a Bani Qurayza, su ne masu tsiwa tsiya. To sanda bayan an dawo daga matsalakali ne, an shiga, an tafi, Manzo Allah sallama ya shiga ban ɗaki. Sai ya tuna Aisha radiyallahu ta'ala anha ta zuba masa ruwa a tsagin kansa haka dama. Sai Jibril ya zo ya ce, Ubangiji ne ya ce in gaishe ka. Kada wani sallar la'asar sai a Bani Qurayza. Wannan ruwan da aka sa na nan ya isa, bai ce a ƙarasa ba, saboda bin umarnin Allah. Shikenan aka sa Bilal ya sanar.
Wasu da raunin tsawon a ɗaɗɗaure haka suka koma. Aka je ƙofar garin aka zauna aka tsaya, aka ce a ɗau ɗan lokaci ko za a ji kiran sallah. Yau ina ya dai a ji disko babu. Sannan suka zo suka yi damfami a ƙofa. Ai to abin da za a yi, dahi akwai Sa'ad ne sarkinsu ne ya wuce ya koma musulunci. Aka ce za ku yarda da hukuncin da Manzo Allah sallama zai muku? Suka ce a kai mutane yake. To ga Sa'ad, za ku yarda? Suka ce za su yarda. Wai shugabansu ne da suna ganin zai musu adalci, ba zai ƙi su ba. Yace wallahi ya Rasulullahi, wallahi ya Rasulullahi, ba abin da na gani a Bani Quraiza sai dai a sassare su. Sai na Umar ya tashi, wallahi ya Rasulullahi, Bani Quraiza ba alheri a cikin yara da manya, a sassare su ya ba amfani. Manzo Allah sallama ya ce ya sai na Umar, wallahi ka yi magana daidai da yanda Allah ya yi. Sannan Sayyidina Ali shi ne ake cewa gargaza ko gargai. Sai ta yi kama ƙyauren, ga takobi a rataye, ya manta da shi, zabura ya kama ƙyauri ina girgiza, da shi ya bincika ya fara duka, ya manta da takobi. Irin waɗannan jarumai a gaban Manzo Allah sallama ai sai kallo, sai kallo irin waɗannan jaruma. Haka Allah ya so. Aka yi fata-fata da Yahudawan Bani Quraiza. Aka shiga, mutane ne masu iya dashe, masu iya shuka. Dabinansu irin wasu ɗan gajeru masu ‘ya'ya ƙula-ƙula, in ka ci uku sai ka sha ruwa. Musulmi suka riƙa girbe su, har suka sare su. In an saro tsakiyar ‘ya'yan, sai a kuma sara, sai a saro can a tsaye da takobi, inda ko da abun tsiro ne ba zai tsiro ba. Suka ce, suka ɗaga hannu manya, suka ce irin musuluncin naku kenan. Ye? Ai ko kun kashe mu da ko da ‘ya'yan ku ba kwa ci ba, kamar gaske. Eh, sai kamar jikin sahabbai zai sanyi. Sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu. Ya ce, ka gaya Manzo Allah sallama, ka da gaisuwa ta gare ni. Duk abin da suka tsare, qat'atun min linatin, abin da suka sare, ko su sare, ko su bar shi a asalinsa a tsaye, fa bi iznillahi, Allah ne ya ce haka da izininsa. Shi kenan, ta ƙare. Waɗannan da suka yi Manzo Allah sarka su ne yanzu za su raga musulmi? Ba za su raga ba. To kuma Larabawa na duk sun san wannan tarihi. Sun san yadda aka yi da su, sun san bugawar da aka yi da su, sun san gogayyar da aka yi da su. Sai dai Allah ya ɗauki. Allah ya mana ɗauki.
Alhamdulillah.
To.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya raya gida.
Wala, amin, amin. Ina aka kwana yanzu? To, alam ya'ani, in bai danganta ba. To, bayan da mun damu. Na wani kan waɗanda mun yi addu'a. Na duba cikin suratul Hadid ko? Allah ya mana muwafaqa. Bayin da Allah yake gafara a wannan wata da ka samu a cikin su. Bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana. Abin da zai cuce mu, cuce addinin mu, Allah ya kiyaye. Bayin Allah da muka rasa, tun da muka soma wannan karatu zuwa yanzu, Allah ka ji kansu. Allah ka yi musu rahama. Allah ka gafarta musu. Da mu da su Allah ya sada mu da rahama. Bukatun mu na alkhairi Allah ya biya mana. Kowa da hanyoyin sana'arsa Allah ya buɗa. Abin da muke tsoro na sharri Allah ka ije mana. Allah ka taimaki musulmi da musulunci. Yadda duk musulmi suke a duniya, Allah ka cece su. Kafirai suke kuntata musu, Allah ka yi ɗauki. Dan albarkar manzon Allah da Qur'ani. Allah ya kiyaye zahirin mu da baɗinin mu. Allah ya kiyaye zahirin mu da baɗinin mu. Bayin da Allah yake wa gafara a wannan wata, Allah ya sa da mu a ciki. Akwai Muhammadu Sani ma Allah ya masa rasuwa.
Yi fama da ita, Allah ka sa tukuici ce da gidan aljanna.
Amin.
Baban su Malam Shamsu Injiniya, Allah ji kansa.
Amin.
Allah ya rahamshe. Yau da dama sun sani kuma su da zuri ƴaƴan wasu ƴaƴan almajiran Malam Iso ne, wasu nan suka zauna suke karatu. Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe.
Amin.
Allah ya gafarta masa. Na hoto ai wala lambu ko wala lambu daidai makabarta, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Can ma limamin farin masallaci akwai ƙaninsa ya rasu, shi ma yau aka suturarsa. Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe su.
Amin.
Wayanda muka ji muka ambata da wanda mu ji ba, to Allah ya ji kansu baki ɗaya.
Amin.
Kuma Allah ya azurta mu da masu yi mana addu'a.
Amin.
Yanda duk za ta kasance, Allah ya ba musulmi rinjaye da Wai kuma yarinya an take gona marainiya, dama bara, wato mahaifinta ya mutu.
Amin.
To bara aka kashe ainihin ƙanin uban. To Allah da ikonsa a wannan bala'i na bala'in jejin. To bana kuma jiya kenan Allah ya ƙaddara, ina jin ko irin an ka karɓa abin za a karɓa ne a ce a fita aiki, kuma za a bi ta ta ɗaukewa kamar kaji. Shi ma wan uban jiya suka kai shi, Allah ya kansa.
Amin.
Allah ka yaye wannan bala'i.
Amin.
Allah ya sa a daina.
Amin.
Allah iko naka ne, idan ka tsare ya tsaro, Allah ka tsare.
Amin.
Wannan bala'i Allah ka yaye mu.
Amin.
In ka zuba ido sai ga to ta wace hanya ce mafita? Babu sai gun Allah. Wace hanya ce mafita? Babu sai gun Allah. Wasu suna cewa idan da wata ƙasa ce ta kawo mamaya hari, ba da tuni in mun samu mun yi arewa mun zama 'yan Nijar. In mun samu mun yi kudu dan mun zama 'yan Kamaru. To tunda ba za a iya kare mu ba, ai ka ga abin Allah ya sauke. In kai magana a ce ba haka ba. To Allah zai sauke. Allah ya shiryar da mu.
Amin.
Allah ya shiryar da mu shirin addini.
Amin.
Allah ya shiryar da mu shirin addini.
Amin.
Mu karanta Fatiha da Alam Nashraha, kowa Allah ya yassare masa.
Amin.
Alam tara kaifa da Li ilafi. بحجارة من سجيل فجعلهم الذي آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا همة من لا همة له، يا صبور الله، يا يا صبور. يا كريم العفو، يا حليم التجاوز، يا كاشف البلاء، يا عظيم الرجاء، يا خير الضعفاء، يا مجيب الجرحى. من هول النعمة إلى حول قوتك يا ذا الجلال والإكرام. نسألك باسمك العظيم الأعظم الذي ليس شيء أعظم منه، وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر، من شر ما خلق وذرأ وبرأ، ومن شر ما يشعر وما يخرج من شر ما ينزل من السماء وما يهبط فيها، ومن شر دواب الليل والنهار وسائر الخير. اللهم إني أعوذ بك من الطعن والطاعون ومن هجوم البلاء ومن موت الفجأة ومن سوء القلوب ومن سوء الجزاء ومن درك الشقاوة ومن سوء الوسواس. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك